Yayin da a Litinin ɗinnan da ta gabata kwamitin da gwamnatin Kano ta kafa da ta ɗora masa alhakin gudanar da bincike tare kuma da kawo gwamnan na Kano bayanin harƙalla da ta faru tsakanin mutumin nan Suleiman Aminu Ɗanwawu da ake wa tuhumar sayar da miyagun ƙwayoyi a nan Kano, da har ta kai ga kwamishinan sufuri Ibrahim Ali na Madidala ya karɓo belinsa a gaban kotu. Sai gashi a Talatar nan har wa yau kwamishinan ya sauka daga mukaminsa. Batun belin ɗan wawu da ake zargin sa da hannu kwamishinan dai ya ja hankalin jama'ar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, musamman ma dai la'akari da yadda gwamnatin ta Kano ke yaƙi da ta'ammali da ƙwaya. Sai gashi kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisar zartarwar ya tafi kotu karɓo belinsa. Kwamishinan dai ya ce ya yanke shawarar yin murabus ne saboda buƙatar al'umma da kuma tasirin al'amarin. Ya ce a matsayin mamba na wannan gwamnati wanda kuma ke kan gaba wajen yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, mataki ne dai da ya dace na ɗauka, a cewar Namadi.
Ta 5 ga watan August, kwamiti na bincike da mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa ya tabbatar da cewa wannan abu mun yi shi ne da zuciya ɗaya, da zuciya mai kyau. Mun yi shi ne da tunanin cewa mutanen da suka zo mana da wannan neman alfarma mutane ne waɗanda ba za su kawo mana abin da zai taɓa mutuncinmu, ya taɓa zuciyoyin al'ummanmu na jihar Kano ba, da gwamnatinmu mai albarka wadda muka bi dare, muka bi rana, muka shiga lungu da saƙo na jihar Kano domin tabbatar da ita. Ni kuma na yanke hukunci ganin nauyinsu da nake yi na yi wannan beli, wanda kuskure na a nan ya kamata in sanarwa da mai girma gwamna, wanda shi ne ya sa ni akan wannan kujera da nake zaune a kanta ta kwamishina. Lallai na karɓi kuskure na na rashin a gaya masa kafin na yanke hukunci, wanda shi ne kuma laifin da wannan kwamiti ya tabbatar cewa na yi. Amma alhamdulillahi, abinda mutane suke ta, wanda maƙiya suke ta rurutawa kwansa bayan zazzafan bincike da hukumomin tsaro na farin kaya, DSS, police da su NDLEA sun tabbatar da babu wani abu makamancin haka. Wannan abu ya zama min izina, ya zama min lesson a rayuwa. Kuma ina jajanta al'ummar jihar Kano da rashin jin daɗi da suka yi, da duk masoya da suka shiga cikin tashin hankali, wanda ban ji daɗin hakan ba. Kuma ina neman afuwar duk wani masoyi na da ya shiga cikin tashin hankali ta sanadiyar wannan ibtila'i. Kuma ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano a kowane lokaci, a kowace gaba, ina tare da wannan gwamnati gurin mara mata baya da yaƙi da take yi da kayan maye a jihar Kano. Na yi.
Kwamishinan ya ci gaba da kare kansa a matsayin mara laifi tare da nisanta kansa da zargin da ake yi masa. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf dai ya amince da murabus ɗin kwamishinan ne tare da yi masa fatan alheri kamar yadda Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ayyana. Ya kuma ce gwamnatin ta Kano ta bayyana matakin kwamishinan wani muhimmin ci gaba a ƙoƙarin gwamnati wajen tabbatar da gaskiya da kuma riko da amana. Babu dai cikakken bayanin abin da rahoton ya ƙunsa, amma a hirarsa da manema labarai, mai magana da yawun gwamnan na Kano ya ce kwamitin ya gano abubuwa har kusan guda tara. Ya ce gwamnan Abba Kabir Yusuf dai zai yi nazari game da rahoton kafin ɗaukar mataki na gaba. Sai dai gwamnatin bata bayyana ko matakin da za ta ɗauka zai shafi shi Ibrahim Namadi Dala ne bayan ajiye mukamin nasa na kwamitin sufurin jihar Kano. Zargin Namadi da karɓar belin ɗan wawu, mutumin da ake zargi da dillancin miyagun ƙwayoyi, ya janyo zazzafar muhawara a jihar Kano da Najeriya ma baki ɗaya, inda wasu ke ganin bai kamata mutum mai matsayi irin nasa kwamishina ya karɓi belin mutumin da ake zargi da taimakawa masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano ba. Al'amarin da ya sa wasu al'ummar jihar ke ta kiran lallai sai gwamnati ta ɗauki mataki a kansa.
Ga wannan al'amari kuma ya kawo masa rahoto.
A daidai lokacin da mai girma gwamna yake nazari akan wannan rahoto domin duba matakin da ya kamata a ɗauka, kwamishinan sufuri Alhaji Ibrahim Ali Namadi ya ajiye muƙaminsa na kwamishinan sufuri a wannan jiha, wanda hakan ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Duk da haka, mai girma gwamna ya ce yana amfani da wannan dama domin nuna wa al'ummar jihar Kano ƙudurinsa ko kuma ci gaba da ƙudurinsa na bayar da dukkanin wata gudunmawa domin yaƙar harkar shan ƙwaya, daba, ƙwacen waya da sauran dukkanin laifuka masu illatar da al'umma a wannan jiha tamu, domin samar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha, musamman cikin ƙwaryar birnin Kano. A saboda haka gwamna yake yin amfani da wannan dama domin yin gargaɗi ga dukkanin jami'an gwamnati a kowane irin mataki da su tabbatar da cewa sun samu umarni ko yarjejeniyar gwamna ko kuma wani babban jami'in gwamnati kafin su shigar da kansu cikin wani al'amari da yake da alaƙa da yi wa mutane illa ko kuma cutar da al'umma a wannan jiha tamu. A daidai wannan lokaci mai girma gwamna yake amfani da damar domin gode wa 'yan kwamitin bincike da aka kafa wanda suka yi aikinsu cikin sati ɗaya ƙarƙashin jagorancin Barista Aminu Hussaini, wanda shine mai ba gwamna shawara akan harkokin shari'a, tare da tabbatar da cewa wannan kwamiti an rushe shi kamar yadda aka kafa shi bayan ya kammala aikinsa na mako ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.